Kuɗin da waɗannan kuɗin idan aka tara su kila suna iya sayan fegi da wannan mutumin zai iya fara gini, amma kuma shi zai iya zuwa ya kama ɗakin haya a je a loda waɗannan kuɗin, shi uban yarinya ya sai kujerun da shi kan shi cikin falon shi ba waɗannan kujerun.
Ƙwarai ku.
Ce ɗaya tukunna.
Haka yake, ɗaya.
Ɗakin mahaifiyarta shi ma ba kalar waɗannan kujerun.
Biyu.
Sannan kuma can gidan haya aka kama, mutumin kuma buga-buga yake, bai da cikakkiyar sana'a, amma an je an loda kayan miliyan 1 da wani abu, sannan da safe kuma ya zo ya tura aya
To.
ta naira 50,000.
Eh.
To da Allah wannan abu in ba gumaka ba ne mine ne? Ni ne ban ga amfanin su ba.
Babu amfani.
Kuma mutum ne zai ba da ɗiya, amma sai ya je tsaga gona ya saida saboda ya hita kunya ka a mai surutu. Gona fa.
Gaskiya ne.
Shi kuma ƙauye yake ba da abin da ya dogara sai gonan nan da shi ne yake ci da ƙannanta da yayinta saura, to sai je tsaga gonan nan wai za a hita kunya. Za a hita kunya ko za a shiga?
Za a shiga dai.
Kuma kuɗin da za a je a tattara ɗin nan a kashe cikin ɗakin nan ba hau kawo wasu kuɗin za su yi ba. Duk kuɗin da kaga an kashe su nan wurin, to an yi asara su ne, ba wai dawowa za su yi ba. Ba wai juyawa za a yi nan gaba su ƙara dawowa wani abu ba.
Gaskiya ne.
Kawai duhun kai ne da jahilci. Maimakon a yi ƙoƙari a san yadda za a yi shi wannan mutumin ya za a iya samu wata sana'a ta dogaro da kai, a sai a zo a rusa waɗannan kuɗin kawai a ajiye su shikenan. A za a taru a yi biki shikenan. Shi kuma farko tukun ya an mashi tarko dan saboda kai ya gudu. Na farko idan aka zo aka kawo sai a haɗo da kayan abinci.
Ƙwarai ku.
Tunda ita bata saba da shi ba, shi ma bai saba da ita ba. To yanzu sai a sai masa abin da za su yi wata ɗaya suna ci. Kafin watan nan ya gano ta, ta gano shi.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane, an fahimci juna. Saboda haka ana nan kawai sai ka ji a ce manjan na a tada shi mana kai zube, a ce ya ƙare. Ita ma wannan shinkafar ta ƙare, kuma ga sun zo sun saba da mace. Saboda haka ƙalubale kada ja'ana.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Abin da ke gaban shi kenan. Saboda haka inda za mu ba kanmu shawara, idan mutum yana da hali, duk abin da zai iya maɗiya shi yayi. Hali ne. In jirgin sama za ka sauka aji, duk sadda za a ce fa ne a hau jirgin na aji a yau ce fa ne a dawo, wannan babu laifi matsayinka na mai hali, ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Amma dai talakawa su riƙa ɗora ma kansu wahala wadda ta yi ƙarhinsu. Mutum ya aurar da ɗiya, ƙarshe shi kuma can ya bar gari saboda ana bin shi bashi, ya auri kuɗi, ya wato ya ari kuɗi, ya aurar da ɗiyar shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi miji ya je ya yi kwance da ɗiyar shi, shi kuma ya bar garin.
Subhanallah.
Ya kai?
An yi ba a yi ba.
Ka samu wani katifa fa ya shige ɗaki da ɗiyarka ya maido kyaure, kai kuma ka bar garin ana bin ka bashi. Wani irin lissafi ne wannan kuma?
Na banza ne.
Saboda haka akwai abubuwa da yawa da za mu taimaka da mun gyara su.
Gaskiya ne.
Kai da za ka ba da ɗiya, ka yi ɗiya za ka ba da, me haɗa ka da rance duniya? Ba da ɗiya ne fa za ka yi.
Ƙwarai ku.
Da za a sassafta abubuwa, in marasa hali ne za su yi, sai ya zama shi wancan wanda zai aura a zanna a gaya ma juna gaskiya. Ya ka zo nema, saboda haka a tattauna a sauƙaƙa ma kai wannan abubuwan da zai yi na wahalhalu, shi ma a rage mai, shi ma wannan a je a haɗu duk abin da yake son yi mata bayan sun yi aure, in ana zanne lafiya Allah ya buɗa komai za a iya yin shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. In ba haka ba sai a yi ta maimaita wannan abun, wai za bushira adun bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. In ba haka ba sai a yi ta haihuwa ƴaƴa mata, ran mutum na ɓaci an haihuwan mai ɗiya. To ai saboda ya san abin da ya kashe mata ba ta yi mai da kuɗin nan.
Ba ta mai da.
Dama na farko su ƴaƴa mata mafi rinjaye na Hausawa, ban ce ma duka ba, ba su sana'a, ba su karatu mai zurfi, duk abin da aka sa masu shikenan ba su iya mai da shi.
Ƙwarai ku. Haka yake.
Shine Allah mai girma ɗaukaka yake ba mu labarin sai ya ce ya tawara min alqawmi.
Ya dawa.